Assalamu alaikum. Na sha gaya muku, mace ba ta gaya wa namiji cewa saurayinta ba ta son shi. Wannan kalmar yana da zafi, yana da tsauri, yana da ba daɗin ji. Mace ta ce maka ba ta son ka. Mace ba ta gaya wa, ta nuna maka alamomi. Alamomin shine idan ka kira ba za ta ɗauka ba. Idan ka yi mata message ba ta yi reply ba, kai kuma kai ne za ka yi message, za ka rubuta dogo rubutu ka cika layi, ita kuma za ta ce lol ko ok. Maganar ta dai baya wuce layi ɗaya biyu, to ba son ka take ba. Tana baka haushi ne, tana amfani da wannan kalmar ta baka haushi. Duk lokacin da zaka yi rubutu da yawa, paragraph, ita kuma ta rubuta kaɗan, ita take control ɗin relationship, kuma ba wani son ka take ba. Ya kamata ka san kai ne zaka kira ta, kai zaka fara message ɗinta a WhatsApp. In baka yi message ba, za ta yi reply ba. In ta yi reply ma, za ta ɗauki kamar sati ɗaya, sati 2 kafin ta yi maka reply. Za ka yi rubutu da yawa kana neman ansa, ita kuma za ta ce maka okay, ko kuma ta yi maka wani magana wanda zai bata maka rai. To na sha gaya muku, mata ba sa cewa namiji ba sa son su, saboda kalman ba daɗin ji, kuma ba a yi training ɗinsu haka ba. Suna da wani abu, na gaya muku, an haife subconscious mind a psychology. Suna da wani abu mind ɗinsu ba, they are very intelligent. Su sun san me ya kamata su faɗi da abin da ya kamata ka su faɗi. You understand? They have naturally think cewa idan ta gaya maka ba ta son ka, what of idan ka zo ka samu wani abu nan gaba? To ya za ka kalle ta wannan kalmar? Za kullum za ka dinga kallon ta, ba kai ma, ƴan uwanka ma in sun ji, kai ma za ka tsane ta. To ba sa cewa namiji, mace ba ta cewa namiji ba ta son shi, sai dai ta nuna maka alamomi. Ya kamata ka gane wannan alamomin kenan. In kai ne kake kira, kai ne kake tura message, ka tura message ba ta reply sai bayan sati ɗaya, sati 2, ba ta son ka, dan ana ce. Ba sai an gaya maka ba, malam, dan ana ce, ba sai an gaya maka ba, ba ta son ka. Ka je ka nemi wani, mata suna nan da yawa. Idan kana jira wai kai sai an gaya maka cewa yarinya ba ta son ka, to ka zama deluded. Kai ka zama namiji wanda ka wuce simp ma, ka zama deluded kenan. Eh, ka wuce simp, sai dai a ce maka kai yanzu ka zama deluded a turanci. Ya kamata ka gane cewa mace ba za ta gaya maka ba ta son ka ba. The only person mace za ta faɗi cewa ba ta son ka, za ta gaya mamanta cewa ba ta son ka. Don babanta ma ba zai sani ba. Za ta gaya addanta ba ta son ka, za ta gaya ƙawarta ba ta son ka. To hanyar da za ka yi ma in kai sai ta gaya maka da baki, kana so ka gane cewa yarinyar nan ba ta son ka, shine ka samu wata ƙawarta wanda yake mata ihsani, kike ba ta kuɗi. Ce, "Dan Allah ina so ki gaya min gaskiya. Dan Allah wani tana sona? Ki gaya min dan Allah, ni ba zan gaya mata ba. Kuma wallahi ba zan faɗi miki inda na samu ba, ni kawai tsakanina da ke ne, ki gaya min gaskiya." Za ta ce, "Malam, wallahi ta jima, ta fi shekara ko wata 6 ba ta son ka, amma ta gagara gaya maka ne." Za ta gaya maka wannan gaskiya.